Baba Suda, Sarkin Labari.
Ga ta nan ta taho, kowa ya ankare ya janye ‘'ya'yansa a watse.
Suna ce min a ankare, ga ta nan kar ta kama mana yara, suna ɗaukan yaransu suna gudu in sun ganda suna gani nan.
Idan an ɗauka gudu ake yi, amma shi da ya ɗauka a hankali ma ya tafiyarsa ba wani tashin hankali.
Eh, a hankula na tafi a hankali.
Ba kai gudu ba?
Eh.
Shafukan sada zumunta aka yi zargin ya shiga, ya kuma yi katoɓara a kan gwamna Ganduje.
Da kuma kwamishinan ƙananan hukumomi Murtala Sule Garo ya kuma ci zarafinsu.
Bincike nisa a kan ɗan marin nan da aka kai shi Hizba, ya kuma yi tozali da lodin barasa ya kasa ya daure.
Na ci na ci na ci, babu kalan giyan da ban sani ba.
A hannu guda kuma kwamandan Hizbar ya ji tsoron magana da shi.
Suka kawo min iskanci banza da wuta.
Shin ko su ma taurari suna da tasu duniyar irin duniyar wata?
Su taurarin sai su tare su dunkule sai su tarwatse, to sinadaran da ta tarwatsar.
Ku dai kai, ku biyo mu cikin shirin ku ji cikakkun rahotannin har ma da wasunsu.
Yakasai English Center ta fara ɗibar ɗalibai maza da mata masu son koyon Turanci. Akwai ajin koyon karatu da rubutu wato basic class. Sannan akwai level 1 domin koyon Turanci daga tushe, sai ajin koyon hira kai tsaye wato level 2. Akwai ajin koyon public speaking wato magana cikin taro level 3. Domin samun form ku je kantin Laila Store a kasuwar Tarauni ko shagon Abdul Rimi a gidan Ɗan Asabe da ke Zoo Road, ko a shagon Semi Bookshop da ke ƙofar Nasarawa, ko gidan mai tangaran a kantin Kwari wanda ke kallon 'yan hula titin Plaza, ko a shagon Usman Sadauki da ke 'yan koli a kasuwar Ƙofar Wambai. Domin ƙarin bayani ku kira 08060353031 ko 09078590276. Sanarwa daga Muzammil Ibrahim Yakasai.
Rayuwa wata aba ce da aka ta'allakanta ta da cewa in gausa ce ta jin daɗi ko akasinta, a saboda haka mai zai sa ba za mu alfahari da kanmu ba da kuma inda muke, musamman ma mutanen da muke mu'amalantar rayuwa da su ta abokantaka, abokanan hulɗa da kuma abokanan aiki don cimma wani buri na bai ɗaya, wanda hakan yakan sa mukan samu mabambantan ra'ayi na yarda ko ƙin yarda. Duk yadda ƙalubalen rayuwa yake, yana da matuƙar kyau mu zama masu imani da Allah subhanahu wata'ala, mu kuma ƙara yarda da matsayinsa mafifici da kan saka mu a hanya madaidaiciya, ya kuma kare mu akan al'amuranmu na yau da kullum ba tare da muna saka zargi ba akan abin da ba mu da masaniyarsa, wanda hakan yakan haifar da rudani a tsakaninmu. A saboda haka yana da matuƙar muhimmanci a gare mu da mu saka kishin Najeriya a zukatanmu fiye da burinmu da kuma tunaninmu, ba don komai ba sai don ba mu da wata ƙasa da ta wuce Najeriya. Wannan zai taimaka matuƙa gaya don gina ƙasarmu a bar alfaharinmu domin samun zaman lafiya da haɓakar arziki ba tare da nuna bambancin yare ba ko na addini, kamar yadda muka yadda cewa ƙoƙarin 'yan mazan jiya ba zai taɓa tashi a banza ba. Wannan saƙon faɗakarwa ne daga kamfanin El Samad. El Samad.
Makarantar Jammaji Academy da ke nan Kano ta fara admission domin yin karatu a ajujuwan da ke ƙofar Kabuga. Akwai tsarin da zai baku damar ɗaukar darasi a cikin aji sau biyu ko sau uku ko kuma sau biyar a sati. Waɗannan tsare-tsare ne da za su amfanar da ɗalibai maza da mata da 'yan kasuwa da kuma ma'aikatan gwamnati da kamfanoni masu zaman kansu. Masu sha'awar shiga su hanzarta zuwa ofishin Jammaji Academy da ke ran Abawul ɗin Tal'udu domin siyan fam da yin rijista. Ana buɗe ofishin a kullum daga ƙarfe 9 na safe zuwa 7 na yamma. Domin neman ƙarin bayani sai ku kira 08067119391, 08067119391. Sanarwa daga Malam Kabiru Musa Jammaji.
Mai sauraro, barkanmu da warhaka, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin, ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Laraba, laƙabin ta Baba ranar samu, wanda gabanin warware zare da abawar rahotannin da shirin na Larabar ya samu, za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Shugaban hukumar EFCC Abdulrashid Bawa ya zargi shugabannin kamfanonin da ke kula da al'amuran 'yan fansho da karkatar da biliyoyin kuɗaɗen jama'a a Najeriya. Bawa ya shaida hakan ne a taron kwanaki 2 da yake halarta kan kawar da rashawa a cikin tara kuɗaɗen 'yan fansho. Gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya aike da kasafin cike gibi ga Majalisar Dokokin Kano na Naira biliyan 33.8. A cikin kunshin kasafin cike gibin dai, gwamnan zai kashe biliyan 21.5 wajen gudanar da manyan ayyuka. Ana sa ran dai Majalisar Dokokin za su tattauna batun a zaman su na gaba. Mataimakin darakta a sashen binciken manyan laifuka da ke Jami'ar Yusuf Maitama Sule, Detective Awwal Baladir Mun Iya, ya ce idan ana son a kawo ƙarshen yawaitar aikata manyan laifuka, sai gwamnati ta ƙara kulawa da rayuwar matasa. Awwal Baladir Mun Iya ya bayyana hakan ne a yayin zantawarsa da gidan rediyon Dala, yana mai cewa bai kamata gwamnati ta rinka nuna halin ko in kula ga rayuwar matasa ba, domin kuwa hakan ne yake sanya su faɗawa cikin wani hali. Ahmad Rabiu Ja'en ɗauke da labaran.
To daga karatun labaran sai kuma Ibrahim Habibu Abdullahi, wanda zai karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yanda a wasu lokutan akan saki masu laifi bayan kuma sun shiga hannu.
Barawo ko na kaji ne a yanke masa hannu, saƙon farko kenan, in ji Ashiru SS Wudil. A ji tsoron Allah dai, sakin mai laifi, daga Aisha A Sarki Zawaciki. Mutum ya ta'addanci kuma a yi belinsa, to Allah ya kyauta, saƙo da Gambo mai shago ɗorawar Shehu. Kai ina tausayawa 'yan sintiri, su kama a saki, daga Ibrahim Burga Gunduwawa. Ya kamata a hukunta masu aikata laifi, in ji Hamza na gaske Sauna Kawaji. Cin hanci da karɓar rashawa ne, Allah ya kyauta, daga Murtala General Daurawa. Ita kuwa Halima Haruna Bebeji cewa ta yi, Allah ya kyauta, a kama mutum a saka, Allah ya kiyaye, daga Muhammad Man. Allah ya kawo mana gyara, in ji Almustapha Ingawa Katsina. Abin da yake faruwa kenan, da fatan za a ringa ɗaukar mataki, in ji matar Abubakar.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yanda bincike nisa akan ɗan marin nan da aka kai shi Hizba a jiya, kafin a lalubo iyayensa a basu, kuma yana zuwa hukumar Hizbar sai ya yi tozali da lodin barasa da hukumar take kamowa, ashe, ashe sun san juna sun saba gamu. Kawai an ɗan daɗe ba a haɗu ba ne yana cikin matsananciyar ƙishirwarta ya kwankwaɗa. Kuma ga ta kamar a banza, amma kuma ‘'yan Hizbar suna kallonsa, haka dai ta ƙoƙarin ya daure, amma abin ya faskara. Ƙarshe dai ya faki idan ‘'yan Hizbar ya bi dare ya kwankwaɗa ya mankas ya kasa tashi. Sai da safe aka gan shi a dab da kwalaban barasar yana tamɓele, yana ta gaida kwalaban wai su yi masa afuwa ba zai ƙara ba, ya zata su ne ‘'yan Hizbar, saboda ya gansu bulu kalar sabon yunifom ɗin ‘'yan Hizbar, don haka ma shi kansa kwamandan hukumar Hizbar, Sheikh Muhammad Harun Sani Ibn Sina ya ji tsoron ya magana da shi.
Akwai lokacin da mutum zaka gan shi ba a cikin hayyacinsa yake ba, sai ka saurara masa sai ya komo hayyacinsa, don wa'azin da zaka yi masa yayi tasiri ya shiga, wataƙila ya nadama ma kai, wani ma zai iya barkewa da kuka. Amma lokacin da ka yi masa wannan magana yana cikin wannan yanayi, wataƙila ya faɗa maka wata kalma ta tashin hankalin za ta sake tunzura ka kai ma. To wannan hikimomin da waɗannan dabarun koyarwa ta addinin musulunci duk ta koyar da al'ummar musulmi yin haka. Wannan ce ta sa hukumar Hizba take akan haka.
To gwara dai da ba a yi maganar da shi yana cikin mayan ba, don kar ya je ya takumo mai maganar ya zata kwalbar barasacce, abinka da wanda ya shaye man kan zai iya komai. Ga dai yadda suka yi da kwamandan bayan ta sake shi ɗin, Ko da dai a hakan ma fa sai a hankali.
Tun da na zo nan gidan na ga wannan mota.
Eh.
Na san cewa shi ne.
Ka gane ta ma kana zuwa kasan jiya ne.
Na sani.
Eh.
Babu kalan giyan da ban sani ba.
Eh.
Na cije.
Eh.
Na cije, na cije.
Eh.
Jiya ɓacin rai ne kawo haka.
Eh.
Suka kawo min iskanci. Duk banza da hoto. Sai na gani cewa ba wannan bane kuro. Akwai wani kuma a bayan nan. Kuma babu mai gani na. Akramakallah, sai na yi succumb a tentation.
Inna lillahi.
Kwalba ɗaya na sha.
La.
Tuba nake, gafarta.
To Allah shirye ka.
Amin.
To, kwamandan dai ya ba da umarnin a faɗaɗa bincike a kan al'amarin, za kuma mu bibiya mu ji me binciken ya gano, kuma kafin nan iya hakan shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakon. To, a nan kuma wani ɗan ƙaramar hukumar Rimin Gado ne, Sadi Bala Lamiɗo, aka yi zargin ya shiga shafin Facebook, ya gwaggwaɓa wa gwamna Ganduje magana iya son ransa, kuma bai fito ba sai da ya haɗo har da kwamishinan ƙananan hukumomi Murtala Sule Garo. Don haka aka gurfanar da shi a gaban kotun majistirit mai lamba 4 da ke gidan Murtala ƙarƙashin mai shari'a Muhammad Jibril. Lauyan gwamnati kuma barista Lami da Sauran Ɗinki ya tsaya wa gwamnatin.
Bisa ɓatanci da ya ga mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi Alhaji Murtala Sule Garo, inda ya kalaman ɓatanci a gare su ya kuma ci zarafinsu. Kuma lokacin da muka gabatar da shi an karanta masa tuhumarsa ya musa, kotu ta waiwaye mu, na ce muna da shaidu, lauyansa ya nemi belinsa, kotu ta waiwaye mu, na ce ina sukan kara a bada shi beli, amma kuma kotu dalilai na suka ta bani wa rana zan zo adiresin ɗin kotu akan wannan dalilan. Bayan ɗan dogon muhawara da muka yi, kotu ta yadda ta ce shi a kai shi gidan yari, jibi kuma in zo in faɗi dalilai na.
To, jakadan labarin dai Yusuf na Daba Ismail ya yi ƙoƙarin jin ta bakin wanda ake zargi da wannan katoɓara, amma sai bai magana ba. Ƙalubalenku masu rubutu barkatai akan mutane ta shafukan sada zumunta, mu dai mun tafi kasuwa mu ɗauko talla.
Ɗan Baushe ne jikan Baushe, Muhammad Sani ɗan Baba Sarki mai magani cikin ilimi, bincike da ƙwarewa.
Ina al'ummar da ke da larura, Allah yayi lokaci yayi, ku yi dogaro ga Allah, ku zo ku karɓi maganin samun warakar ku.
Wannan saƙon kira ne ga masu rabon samun waraka da ikon Allah. Za a same shi a nan garin Kano, Gunduwawa, layin masallacin Juma'a, kusa da injin Isa mai niƙa, ko a kira lambar waya 07083704595 ko 08051073635.
Sai kun zo.
Sabon shirin samun rancen kuɗi na Narsal Acmes ƙarƙashin bankin CBN an bullo da shi ne don ƙarfafa masu ƙanana da matsakaitan sana'o'i da bunƙasa harkar noma da masu shirin fara sana'o'i. Kamar yadda shirye-shiryen baya suka yi nasara na bada bashi da tallafi a lokacin barkewar annobar COVID-19. Sabon shirin samun rancen na Narsal ya tanaji samun rance na sama da naira miliyan 3 ba tare da bada kadara ba, wadda za a biya a tsawon shekaru 7. Shiga cikin shirin bada horon na kwanaki 5 tare da kamfanin Rip African Initiatives don samun sanin gudanar da sana'o'i 10, za a biya naira 10,000 kacal don samun horon kan sanin dabarun noman zamani ƙarƙashin shirinmu na Koma Noma, wato Back to Agro. Za a iya samun horo ta kai tsaye a ofishinmu mai lamba 40 Dan Marke, kusa da Stanbic IBTC Bank, daura da NNPC Depot da ke Hotoro, Kano.
Ko a kira lambobin waya kamar haka: 09126951415 ko 08083321573. Ƙudirin Reef African Initiative ne na samar maka ci gaba a harkokin kasuwancinka.
Assalamu alaikum mai sauraro, kana tare da Gambo Karmami, karamar hukumar Gabasawa, wannan aka fi sani da ɗan Borno. Mun zo ne mu sanarwa al'umma wannan magani mai wuya a wajen wasu amma kuma mai sauƙi a wajen mu, saboda shi wannan magani yana da wahalar samu, saboda cutar da yake magancewa ta fi yaɗuwa a maimakon maganinta. Jama'a da dama sun saba sanin cewa in sun sha maganinta a ce ta kwanta. To mu kuma cikin iko da Allah ya yi mana, shi yasa ka ga mun zo mu sanar da maganinta da muke da shi a halin yanzu. Wannan maganin yana ƙone cutar ne saboda yawancin jama'a sun saba cewa wasu ma suna faɗin cewar ba maganinta. To Allah subhanahu wata'ala sai ya hore mana maganinta da muke da shi, wanda in har mutum ya gwada yakan rabuwa da ita gaba ɗaya, ta ƙone daga jikinsa kamar ma bai taɓa yi ba. Muna da amincewa daga hukuma. Amincewar da hukuma ta yi mana nema ya sa ta yi mana rajista ta ɓangaren maganin, saboda ta tabbatar da cewar yana yi. Babban ofishin mu a nan Karmami yake, karamar hukumar Gabasawa, ko kuma a gidan Abdulrahman Sarkin Aska da ke garin Yar Kanya. Ana iya samun mu a lambar waya 09039627177.
Marabanmu. To, a nan kuma wani matashi ne aka yi zargin ya sungume wani babur a bakin banki, saboda kawai wai mai babur ɗin ya taimake shi ya rage masa hanya.
San shi makocina ne. Tsayawar da zan yi sai na ɗauke, sai na je banki, sai na sauka da kan babur. To fitowar da zan nemi babur na rasa, na ringa zagaye dai a yankin bankin gaba ɗaya ban gan shi ba. Sai na shiga inda yake zama, akwai abokanansa. To sai suka ce mani wallahi rabansu da shi kwana 3 da suka wuce. To cikin dare sai aka mun waya aka ce na shigo, yanzu gashi ne ya shigo gandu ba babur amma.
To bisa al'ada dai idan an ɗauka gudu ake yi, amma shi da ya ɗauka sai ya tafi a hankali abin sako da dai ya ce wai baburin tsoho ne.
Ba sabo ba ne ba. Da muka yi banki muna tsaye sai ban mukullin a jiki sai ya ce bari in fito. Ni kuma zuciya kawai sai na ja mashin ɗin na tafi da shi. Akwai gayan da nake siyan waya a wajensa a farm center haka gefe, ba ma a ciki yake ba. To shi ina buƙatar kuɗi kawai sai na je na ce mai jingina ya ban 10,000. Shi kuma gayan a lokacin ya ɗan gaya mun ya ce kai za ta tashi.
To da ya gaya ma za ta tashi, kai baka tsorata ka janye ka fasa ba?
A'a, ban janye.
Me kai da kuɗin?
Eh, 10,000 ce na je na sayi kodin sai roci sauran kuma ɗan kakkashi.
Ya zuwa yanzu za a iya samo mashin ɗin nasu?
Gaskiya a gayan baya ya tafi ai baya nan.
Wataƙila da ka hau babur ɗin a guje ka tafi ko a hankali ma ka rinka tafiya?
A hankali.
Ba kai gudu ba?
Eh, sabida akwai layi ne, a hankula na tafi.
To, an dai gurfanar da matashin a gaban kotun shari'ar Musulunci ta cikin birni mai lamba 1, ƙarƙashin mai shari'a Munzali Tanko, aka kuma karanta mara tuhumar nan ma ya amsa, ya ce ya ɗauka ɗin. Ita kuma kotun ta ce da zangina Haladu ɗan Gwarzo ya tafi da shi gidan gyaran hali. Zuwa 14 ga wannan wata na Oktoba da muke ciki ya dawo, ala kyauta. To, nan kuma wata mata ce ta yi kukan cewa idan an ganta gudu ake yi, ga ta nan ta taho kowa ya ankare ya kwashe ‘ya'yansa a watsi. To, ga dai jakada Abubakar Sabo da yadda aka yi a kotu.
Matar mai suna Rukayya Aliyu, mazauniyar garin Rangaza, yankin Belaji, ta yi ƙarar wasu matan aure ne su takwas waɗanda kuma maƙotanta ne a kotun shari'ar musulunci da ke PRP kwana 4 ƙarƙashin mai shari'a Isa Rabi Gaya, inda ƙunshin tuhumar ya nuna cewa sun ɓata mata suna ta hanyar ce mata mayya. Tun a makon da ya gabata dai kotun ta bawa huɗu daga cikin su rantsuwa, daga bisani kuma kotun ta ayyana cewa a Laraban nan za ta bawa ragowar hudun rantsuwa. Sai dai wani lauya mai suna Aminu Ibrahim Yajin Rana ya bayyana ya ce shine lauyan waɗanda ake tuhuma, yana neman a bashi kofin shari'a da kuma kundin binciken 'yan sanda, inda a nan ne mai gabatar da ƙara Detective Aliyu Abidin Murtala ya yi suka a karon farko. Daga bisani dai kotun ta amince kan cewar za a bashi kofin shari'ar, su ba masu gabatar da ƙara sun amsa cewa za su bashi kundin binciken. Bayan fitowa da kotun mun zanta da mai ƙara.
In na taho suna ce min a ankare ga ta nan kar ta kama mana yara, suna ɗaukan yaran su suna gudu, in sun gani suna gani nan. Sun hana mu shan ruwa ni da ƴaƴana a layi. Mijina in ya fita gaba ɗaya maza sun haɗe mai kai, suna cewa sai sun ga ƙarshe na, sai mun tashi mun bar layi. Mu kuma gidanmu ne, muna neman taimakon Allah da duk abin da ya same mu su ne.
Shi ma lauyan waɗanda ake tuhumar mun zanta da shi.
Ina kare su ne gaba ɗaya, duk da cewa hudun farko Khadija Bilyaminu, Na'ima Mustapha, Sadiya Muhammad, Usaina Umar sun riga sun yi rantsuwa. To a ka'idar a shari'a dama shine ta waiwaye wayancan dan kasa lokaci wanda su ma za su zo su rantsuwa din. To shine farkon shigowar mu ita wannan shari'a. Za a samar mana da wayannan kwafi din da muka buƙata domin samar da adalci ga sassan shari'a.
A hannu guda kuma wani mutum ne mai suna Ibrahim Sani ɗan Rimi ya shigar da hukumar Hizba ƙara ta hannun lauyansa mai suna Rabi Sa'id Rijiyar Lemo a babbar kotun tarayya da ke nan jihar Kano da wasu ma'aikatanta guda biyu da suka haɗar da OCICD ɗan Gwarzo da kuma Muhammad Zubair Badawa, sai kuma wata mata mai suna Aisha Abdullahi ɗan Rimi, inda ya ce yana neman a bi masa haƙƙinsa dangane da tsare shi da hukumar Hizba ta yi tsawon kwanaki 5, sai kuma keta masa haddi da kuma tsoratar da shi har ma da tozartarwa tare da hana shi haƙƙin sauraro, wato fair hearing, wanda ya saba da sashi na 30 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan. Yana kuma neman kotun da ta hana dukkan 'yan Hizba ko wakilansu ko 'yan koransu hana su shiga cikin sabgarsa. Daga bisani dai ya nemi cewa kotun ta sa Hizbar ta biya shi naira miliyan 100, bayan kuma kotun ta karɓi ƙarar ta sa lokaci na gaba don fara saurararta. Abubakar Sabo, Baba Suda.
To yanzu kuma sai jakadiya Nafisa Ahmad, ɗauke da fannin kimiyyar duniyar bil'adama.
A ci gaba da tattaunawar mu da masanin ƙasa da yanayi kuma malami a jami'ar Dr. Yusuf Maitama Sule, Nazifi Umar Alaramma, mun ji masana ba su iya gano adadin taurari ba. A wannan mako kuma za mu ji ko taurari suna da duniya?
A ƙwarai kuwa, mu ba ga rana ba, mu duniyoyin da muna zagaya su, to su ma sauran ranaku da yawa daga cikinsu suna da duniyoyi waɗanda suke zagaya su. Wasu kuma ba su da ko duniya ɗaya, wasu kuma sun tarwatse, ai su ranakun suna ma mutuwa su ƙone idan sinadarin hydrogen, su taurarin su ne ranaku, ai taurarin, idan sinadarin hydrogen da yake cikin su ya ƙone, ya ƙone, ya ƙone, ya ƙare ga baki ɗaya, sai su ture su dunkule. In suka ture suka dunkule, sai su tarwatse su lalace, shikenan sai su zama sun mutu. Sai kuma abin da ake kira suna supernova, wato tauraro da ta tarwatse ta fashe ta gama rayuwarta. To sinadaran da ta tarwatsar, wasu sinadaran sukan ƙara curewa su zama wasu duniyoyin ko wasu ranakun, sannan wasu kuma daga cikin sinadaran nasu sukan zama sun tarwatsa suna yawo a ɗaiɗaikunsu a cikin sarari.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu, za mu ji ko ana iya zuwa duniyar taurarin. Nafisa Ahmad, Baba Suda.
To idan ma ana zuwa mu dai muna daga gefe, sai dai ko in ke za ki bi su Nafisa. Za mu ƙarƙare shirin na wannan rana. Abba Ibrahim lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Tijjana da mu. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake rufewa da tammat bihamdillahi na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.